TikTok ɗaya ne daga cikin manhajojin yanar gizo mafiya hatsari ga rayuwar al'umma. Domin mun tsinci kanmu a yau matasa sun mayar da TikTok wajen baje kolin tsiraici. Matsala ce da ta game duniya baki ɗaya, ƙasashen Larabawa, Turawa, Indiyawa, China da dukkan wasu yare na duniya. Sai dai abin da za mu iya faɗi shine matsalar ta fi zama illa mai girma akan 'ya'yan al'ummar musulmai. Kasancewar sauran addinan ba su ɗauki matsala ta tsiraici ko matsala da ta shafi zubar da mutunci a matsayin matsala ba. Addinin Musulunci shine abin da ya kiyaye mutuncin 'ya mace sama da kowane addini. Ya umarci mace da ta suturce al'aurarta, ta rufe ko ina na jikinta, guri biyu ne kadai ya halatta a gani a jikinta, fuskarta da tafin hannunta. A bisa saɓanin malamai, domin hatta fuska ɗin da tafin hannun akwai malaman da suke cewa nan ɗin ma wajibi ne a rufe. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu kulluha auratun ma ada wajha wa kaffaiha. Gaba ɗaya mace al'aura ce banda fuskarta da tafin hannunta. Suka ce a sallah kenan. Ma'ana mace a sallah ne kadai fuskarta da tafin hannunta suke zama ba al'aura ba, amma a abin da ba a sallah ba ne gaba ɗaya ma jikin mace al'aura ne. To a bisa wannan hatta tafin hannun bai halatta a kalla ba, balle fuska ɗin. Kenan shari'ar Musulunci ta kare mutuncin ya mace ta kowace fuska. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da 'ya'ya mata, ya tsoratar da 'ya'ya mata sosai da sosai akan matsalar bayyana tsiraici. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da cewa akwai wasu nau'i biyu na 'yan wuta. Manzon Allah ya ce ban gansu ba, ban gansu ba. Mai annabi yake nufi da bai gansu ba? Ma'ana babu su a zamaninsa, amma annabi ya ce 'yan wuta ne, an nuna mini su. Daga cikin nau'i biyun nan manzon Allah ya ambaci matan da suke sa tufafi amma matsaraita ne, ko dai suna yawo tsirara tsirara ta yadda tufafin ya rufe wani ɓangare na jikinsu amma ya bar wani ɓangaren na jikinsu a buɗe, ko kuma a'a tufafin ya rufe ko ina sai dai ya kakkama jikinsu ta yadda kowane guri mai tudu a jikin ya mace ana iya gani, yana motsi, yana jan hankalin ɗa namiji. Duka waɗannan siffofin guda biyu manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce masu wanda suke ɗauke da waɗannan siffofin ‘yan wuta ne. Sifa ta uku shine bayyana ƙyali da gashi. Manzon Allah ya kwatanta cewa gashin su kansu kamar tozon raƙumi ne, suna tafiya suna gwalangwaso suna yanga domin su ja hankalin mazajen da ba nasu ba. Wannan musiba wacce manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa za ta fara ƙarshen zamani, dare da rana ba su tafi ba har sai da muka ga wannan zamanin. Tun abin an fara shi daga kaɗan kaɗan, domin da abin ya faro ne daga budurwa ta yi shiga ta sa gyale wanda bai gama rufe mazauninta ba. Abin ya fara tafiya har aka kai a yau 'yar musulmi tana iya sa kaya zigidir a jikinta ba tare ta ɗora wani mayafi akan kafaɗarta ba. Har aka wayi gari a yau za ka samu mace baliga budurwa ƙosasshiya tana yawo rabin ƙirjinta a waje ana kallo. Ana nan ana nan aka wayi gari mace tana daga ɗakinta tana iya buɗe wayarta ta saita wani abu da ake cewa TikTok ko shi ko waninsa, ta riƙa rawa a gaban kyamara ta yadda duniya za ta riƙa ganinta. Abin ya munana sosai da sosai. Yar musulmi tana rawa tana girgiza guraren da bai halatta wani ɗa namiji gani ba. Abin da zai ƙara tayar maka da hankali shine akwai wani salo da ya fito sabo, wata waƙa da wani can wala Allah wani kafirin ne ma yayi, ana cewa wai tocin tocin tocin. In aka faɗa aka faɗa a ƙarshe sai a ce shut off, shut off. Wato sai 'yan mata su ɗauko waccan waƙa sai su sa, in an ce tocin sai su dafa nonuwa, tocin sai su dafa duwawu. Haka suke yi. Wannan musiba ce mai girman gaske wacce ina mai tabbatar muku wallahi tallahi bisa doron nassi na ƙur'ani da hadisi mai yin wannan 'yar wuta ce. Wacce take wannan 'yar wuta ce. Kun san shiga wutar jahannama hanyoyin suna da yawa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce me huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bi shahawat. Aljanna an lulluɓe ta da abin da rai baya so, amma wuta an kewaye ta an lulluɓe ta da abin da sha'awa sha'awa ne. Shi yasa galibin mabiya son zuciya zaka samu yan wuta ne. Abin da nake wa macen da take irin wannan tambaya, yanzu na ce mata ita duk mai yin irin wannan yar wuta ce. Zan mata tambaya domin ta iyo ta ce ai rahamar Allah tana da yalwa, kuma ai ni musulma ce, ina sallah ina azumi. Tambayar da zan miki, shin manzon Allah bai fi ki sanin cewa ke musulma ba ce? Bai fi ki sanin cewa kina sallah kina azumi ba? Amma kuma ya ce in kika yi hakan ke yar wuta ce? Tambaya ta biyu shine, ya ku matayen da kuke bayyana tsiraici, sawa'un a yanar gizo ne ko a kan titi ne, kuna zaton cewa taurin kanku an hana ku kuka je kuna yi, ko kuma yawan ku saboda kuna da yawa masu yi Ko kuma dan kasancewa ku musulmai ne Allah zai kunyata manzon Allah ya karyata shi har alkiyama don ku ya kare naku mutuncin? Wallahi ba zai yiwu ba har abada. Abin da nake so ku gane shine, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayyana matan nan da suke bayyana tsiraici, annabi ya ce yan wuta ne. Ya yanke hukunci, ba ta yayi wato hukuncin su ta ba, kai tsaye annabi ya ce yan wuta ne. Ya ce min ahlin nar, suna daga cikin yan wuta. To idan alkiyama za ta tashi, a kaddara gaba ɗaya matan Najeriya, kai matan duniya gaba ɗaya su zo ɗabi'a su kenan. Ga su a gefe ɗaya duk sun aikata wannan abin da manzon Allah ya ce. Kai mu kaddara ma da mazanmu da matanmu gaba ɗaya mu haɗu akan yin wani abu da manzon Allah ya ce mai yin abin nan ɗan wuta ne. Gaba ɗaya mutanen duniya a gasu a gefe ɗaya sun haɗu akan aikata wannan abin, dan kuma ga manzon Allah shi kaɗai a gefe ɗaya ya faɗi cewa mai yin wannan abin ɗan wuta ne. Wa kuke zaton Allah zai kunyata? Mu zai kunyata ko manzon Allah zai kunyata? Na tabbata ba wani mai tsaurin kai da zai ce ai yawan mu ya isa ai mana alfarma a ƙyale maganar annabi. Ba zai yiwu ba har abadan abada. Wallahi duk mutumin da manzon Allah ya ce dan wuta ne, in kaga bai shiga wuta ba, wallahi abu biyu ne zai hana shi shiga. Na ɗaya, ya tuba kafin ya mutu. Domin annabin da ya ce mai yi dan wuta ne shine kuma ya bayyana cewa in an tuba Allah zai karɓi tuba. Inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah zai karɓi tubar mutuwan mutum, a tuban mutum kafin mutuwa ta riske shi. Gargara shine mutum ya zama da cewa lokacin da zai tuban, tuban ba shi da amfani, ko dai a lokacin da ya ga mutuwa gadan gadan kuma sannan ya ce inni tubtu al'ana, to irin wannan tuban ba shi da amfani. Wasu malaman ma cewa suke yi wannan gargara din ba bai ma takaita akan mutuwa ba, an kiyasta da dukkan wani yanayi da dan adam zai tsinci kai ba shi da damar ya wannan laifin. Misali, da kina budurwa, kina da ƙuruciya, kina da damar ki tuba ki daina tun da ƙuruciyar, amma kika ki dainawa sai lokacin da kika zama kin zama baki da wani tasiri akan ɗa namiji, kin tsufa, sai kika ce kin tuba. Suka ce wannan ma gargara ce da tuba ba zai amfani ba, domin gargara a wajen su wata boda ce tsakanin damar mutum da rashin damarsa. Haka wasu malaman suka ce, amma magana mafi rinjaye daga maganganun malamai, matuƙar mutum mutuwa bata riske shi ba, in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Da haka muna kiran ku da ku tuba. Da haka ɗayan biyun nan ne, ko dai ki tuba kafin ki mutu, to wannan shine abu na farko da zai hana ki shiga wutan nan. Na biyu, baki mutu din ba. Idan baki mutu ba, ba zai yi a saki a wutar lahira a duniya ba, amma kina mutuwa wutar nan ita ce makoma. Da haka ina jiya miki tsoron na biyun ya faru, ki yi ƙoƙari ki amfani da damar ki tun kafin na biyun ya faru, ki amfani da na farkon. Ina nufin ki tuba gabanin mutuwa ta riske ki. Idan baki tuba ba har mutuwa ta zo, wallahi babu abin da zai hana ki shiga wutar jahannama, domin Allah ba zai taba kunyata Annabi Muhammadu saboda ke ba. Saboda haka muna kira ga 'ya'ya mata da su ji tsoron Allah subhanahu wataala. To baya ga haka kuma muna kira ga iyaye su ma su tsaya su sa ido akan 'ya'yansu mata. Wajibi ne uba, uwa su sa ido akan 'ya'yansu mata. Wannan 'ya'yan da kuke gani amana ce Allah ya damka a hannunku. Ba ciyar da su ko shayar da su shine kaɗai amana ba. A'a, yana ɗaya daga cikin babbar amana wacce Allah subhanahu wataala ya danka muku, ku kula da tarbiyyar su. Yanda ka bata wadataccen abinci, wadataccen sutura, wadataccen muhalli, ka ɗauki nauyin iliminta na boko, wala Allah hadda na addini, to kuma wajibi ne kai gashi ma har ka siya mata waya, to wajibi ne ka kula da tarbiyyarta, ka riƙa leƙa wayarta kana ganin me take gani. Ka riƙa shiga kai inda dama ka tattaro 'ya'yanka gaba ɗaya. Kana da 'ya'ya mata uku ko huɗu da maza biyar ko shida misali, ka tattara su gaba ɗaya. In har kana da ra'ayin su riƙe waya, ka ba su wayoyi, amma ka yi amfani da wani application kuma ka nuna musu. Application ne ga sunan kala kala waɗanda za su ɗauko maka dukkan wasu bayanai na sirri da ke kan wata waya. Ka nuna musu cewa to za ka riƙa bincikar su ka ga wanda shafuka suke ziyarta. Kai in ma baka yi wannan ba, akalla ka riƙa karɓar wayar su kana dubawa akai akai. Wajibi ne iyaye su sa ido. Idan ba haka ba, wallahi ina ji mana tsoron kada ranar alkiyama ta tashi, ta yiwu kai uba ka kiyaye, ke uwa kin kiyaye, kina sa ran bayan mutuwa za ki ƙara ganin yakki, kuma daga nan ba za ki ƙara ganin ta ba har abada. Ta yiwu kin tafi aljanna, ita ta tafi wuta. Za ki murna da wannan? Ba ki taɓa murna da wannan ba. Da haka muna kira ga 'yan uwa musulmi, iyaye da 'ya'yayensu gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye ranar da za a mai da mu zuwa ga Allah a cikinta, sannan a sakawa kowa da abin da ya aikata, alhalin ba za a zalunci kowa ba. Domin kuwa mutuwan nan gaskiya ce. Yanzu nan kake mutum, ɗazu ɗazu nan za a ce ga wani nan, ana jima a ce ai ya mutu. Yanzu yanzu nan za ku yi waya da mutum yana hanya, ce ma gani nan ina tafe, nan da minti 5 ma za mu ƙaraso, sai dai ga an ƙaraso da gawarsa, yayi hatsari ya mutu. Mutum nawa ne ya kwanta a ɗaki lami lafiya, ba ciwon kai ba zazzaɓi, aka waye gari ya mutu. Can kwanaki aka turo wani bidiyo a WhatsApp, ga yarinya nan tana rawa, ana cikin rawa ɗin ta yanke jiki ta faɗi ta mutu. Ta yanke jiki ta mutu kuma har lahira.
To ire-irensu suna nan da yawa, ba za su ƙirgu ba. Da haka ka sani cewa ka daina ruɗuwa, ku daina ruɗuwa da cewa yanzu gashi kana da lafiya, gashi kana lumfashi, jiya ka yi laifi ka kwana lafiya ba abin da ya same ka, yau ma ka sake ji, wallahi tara ka Allah yake. Duk ranar da Allah ya damƙe ka, wallahi tallahi sai ka rena kanka. Ki ji tsoron Allah yar uwa, ki gyara. Ina kira gare ku, ku gyara. Wa'annan fituntunu Yahudawa su suke ta ƙara tuttuɗo mana su, domin so suke su gan ku tare da su a wutar jahannama ranar gobe alkiyama. Mu zama masu hankali, masu basira, mu sani cewa rayuwarmu ta fi komai muhimmanci, addininmu ya fi komai muhimmanci. Kar mu halakar da rayuwarmu saboda wani abu na zamani ko wani abu na burga. Ina roƙa muku shirya, ina roƙon Allah subhanahu wataala da ni da ku da ni da nake magana da ku, Allah Ubangiji ya shirya da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.